Mazan jiya. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya sarnan. A yau za mu gabatar muku da takaitaccen tarihin marigayi Sarkin Kano Ado Bayero. Tarihi ya nuna an haifi Alhaji Ado Bayero a ranar 25 ga watan Yuli na shekara ta 1930 a birnin. Sunan mahaifinsa Abdullahi Bayero, sunan mahaifiyarsa Hajiya Hasiyatu. Mahaifinsa Alhaji Abdullahi Bayero ya kwashe tsawon shekaru 27 yana mulkin masarautar Kano. Bayan karatun Alkur'ani da ya yi a gida, ya yi karatun makarantar firamare ta gidan sarki da ke Ƙofar Kudu a shekara ta 1937, a inda daga bisani ya halarci makarantar Middle School wadda aka fi sani a yanzu da Rumfa College, inda daga nan ya halarci makarantar koyon harshen Larabci wato School of Arabic Studies, a inda ya kammala a shekara ta 1947. A shekara ta 1947 ne ya fara aiki a Bankin Afirka na Birtaniya wanda aka fi sani da First Bank a yanzu, sannan ya koma aiki a NA wato Native Authority a shekara ta 1949 a matsayin magatakarda. A shekara ta 1952 kuma ya je ƙarin ilimi a makarantar koyon gudanar da mulki da ke Kongo a birnin Zaria. Bayan dawowarsa Kano ne ya fara aiki a matsayin babban magatakarda da Native Authority. An zaɓi Alhaji Ado Bayero a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar Kano a Majalisar Dokoki ta Kaduna, wannan a shekara ta 1952, inda ya zauna har tsawon shekaru 3. Bayan dawowarsa daga birnin Kaduna ne a matsayin ɗan majalisa a shekara ta 1957 kuma, Sarkin Kano na wancan lokaci wato Muhammadu Sanusi ya naɗa shi a matsayin wakilin doka, wanda a lokacin yake daidai da babban jami'in tsaro na Kano, har zuwa shekara ta 1962 lokacin da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Firayim Minista Sir Abubakar Tafawa Balewa ta naɗa shi jakadan Najeriya a ƙasar Senegal. Ado Bayero ya zamo sarkin Kano a ranar Juma'a 11 ga watan Oktoba na shekara ta 1963 bayan rasuwar Sarki Muhammadu Inuwa ɗan Sarki Abbas. Ya hau sarautar Kano yana da shekaru 33, sa'an nan ya yi mulki na tsawon shekaru 51, wanda ya bashi damar kasancewa wanda ya fi kowane sarki daɗewa yana mulki a Kano. Ado Bayero ya ɗare kan karagar mulkin masarautar Kano ne a lokacin da yake jakadan Najeriya a ƙasar Senegal. Duk da kasancewar a shekara ta 1966 zuwa 1979 shugabannin Najeriya na mulkin soja sun yi ƙoƙarin rage wa sarakunan gargajiya iko da mulki, tauraruwar Ado Bayero ta kasance tana haskawa ba ma a masarautar Kano ba, har ma da sauran masarautu musamman na Arewa, kasancewarsa mutum mai son ɗaukaka ilimin addinin Musulunci da ma na boko baki ɗaya. Marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya rasu yana da shekaru 84 a duniya, ya kuma bar mata huɗu da 'ya'ya sama da 60 da jikoki fiye da 300. Ya rasu a 6 ga watan Yuni na shekara ta 2014. To jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan mako. Sai a kasance tare da mu wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin wani daga cikin gwarzaye 'yan mazan jiya. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.